الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ban muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake maimaita mana lokuta masu albarka. Bayan haka ina miƙa mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi, za mu ɗora akan karatunmu na littafin Ruhul Adab na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Za mu tashi akan baitansa da Shehu yake cewa ɗariƙa mahadil fadli wa rilwan ussisa bis sunnati wal furqan. Shehu Ibrahim ya ce wannan ɗariƙar da ya faɗa a baya cewa a baitansa na baya cewa yana kira ga al'umma musulmai cewa su yi riƙo da wannan ɗariƙar. To shi ne yake faɗanta. Ya ce ɗariƙa, wannan ɗariƙar mahadil fadli, tsantsar falalar Allah ne a cikinta. Ma'ana falala ka gane daga Allah ne. Yanzu na farko wani in ka gan shi ma amma bai musulunta ba, musulmi ba, daga Allah ne. Da Allah ya masa falalarsa da ya shirya da shi, ya yi masa adalcinsa. Dan shi Allah ba a faɗa haka sun haka, ko falala ne ko adalci. To idan Allah ya ma adalci, abun babu daɗi. Idan ya yi maka falala, to shine abun farin ciki da murna da jin daɗi. To ka gane falala ne kana musulmi, kuma ka riƙe ɗariƙar, saboda ɗariƙar za ka yawaita tuba zuwa ga Ubangiji. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, at-ta'ibu minaz zambi kama la zamba lahu. Mai tuba daga zunubinsa, mai tuba daga zunubinsa, to kamar ma ba shi da zunubin ne. To duk wanda ya riƙe wannan ɗariƙa, istighfarin na wajibi kullum sai ka yi 230. To kaga kuwa kana tuba. Sai ka yi salatin Annabi Muhammadu 262. In an bar jauhara duk ɗaya ba a lissafa Allahumomin cikinta guda uku ba kenan. Allahumma salli wa salli ala ainihin rahmat, Allahumma salli ala ainihin haqqi lillahi min ahus, Allahumma salli ala dalatil haqqi bila da aka yi shiru aka bata a ɗaya. To kana da salati 262 a kullum. Kana da la ilaha illallah 300 a kullum. Ka duba ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad da aka je yaƙi, ya ɗaga takwabi zai sare wancan, he ya faɗi kalmar shahada, he ya sare shi. Annabi ya tambaye shi, an za ka kashe shi bayan ya faɗa? Ya ce ai dan tsoro ne, dan yana jin tsoron mutuwa ne ya faɗe ta. Mazala ce ka tsaga zuci kirjinsa, ka duba zuciyarsa, ka ga ba dan Allah ya faɗe ta ba, dan tsoron mutuwa ne. A nan fa ya ce ya yi burin da bai musulunta ba he bayan wannan yaƙin. Saboda ya ce ya Rasulallah, ka nema mun gafarar Allah. Ya ce to ita la ilahun da ya faɗa kuma a ina zan sata? To kaga duk ɗan ɗariƙa fa daman musulmi ne na farko, he musulmi. To he Allah ya shiryar da kai bayan shirya na musulunci, ihdinas siratal mustaqima. Allah ya ƙara maka baiwa da siratal lazina an'amta alaihim, bin hanyar wa'anda Allah ya yi baiwa da ni'ima gare su. To shi yasa shi ya ce ɗariƙa mahadil fadl wa ridwan, hanyar tsantsar falala ce da yardar Allah. Shi Shehu Ibrahim din ya kawo wata hikaya, Yusuf Nabhani ya kawo wata hikaya akan matsayin inda za ka gane falalar salatin Annabi Muhammad. Wani bawa ne zai tafi aikin haji shi da ɗansa, amma mutumin yana yin sako, yana sako sosai, amma kullum da daddare in ya dawo daga inda ya je ba zai kwanta ba sai ya yi wa Annabi Muhammad salati. Shikenan tafiya, ana tafiya, zamanin da tafiyar ƙafa, ana cikin tafiya he jinyar ajali ta kama uban. Ana nan he uban ya mutu. Da.
Da uban ya mutu, jikinsa ya kumbura, idansa ya jajawur, Allah ya munana kamanninsa cewa dai alamar wannan ba mutumin arziki ba. He ɗan ya ji kunyar ya yi tafiya ya je ya samu gari da zai gayyato ‘yan uwa a zo a taya shi ma jana'izar baban nasa, yana jin kunya. Ya sa gawa a gaba, ya ɗan mayafi ya lulluɓe uban. Dare ya yi, bacci ya ɗauke shi, he ga wani farin balarabe ya zo a baccinsa, he ya yaye wannan mayafin, ya shafa fuskar ubansa duka jikinsa, ya ga ubansa ya koma fes sama da yanda yake lokacin da yake raye. Da wannan balaraban zai fita, he ɗan a ru'uyar ya ce, bawan Allah, kai kuma daga ina kake ka zo kai wa babana wannan? Ya ce, baka san ni ba? Ya ce, ban san ka ba. Ya ce, ni ne Muhammadu Rasulullah. Mahaifinka mai yawan zunubi, amma yana mun salati. To da ya mutu ya shiga wannan halin, shine ya nemi ceto na a wajen Ubangiji, ya nemi in sa hannu cikin lamarinsa. To shine ni kuwa mai ceton mai yawan ta salati gare ni. Sai suka yi haka. Da ya farka, ya ga abin da ya ga a ru'uya ya tabbata gashi nan. Mahaifinsa ya koma yanda yake so. Ganin jinkirin gari ya waye ma yayi. Da gari ya waye, ya je nemo al'umma, aka zo aka yi ubansa wanka, aka yi mar likkafani, aka binne shi. Sai ya wuce ya tafi aikin haji. Da ya tafi wajen ɗawafi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika laka labbaik. Sai ya ajiye ta. Shi salatin annabi yake ɗawafi da shi. Dan salatin annabi yake yi da shi, kuma yana faɗa ana ji. Sufiyanu Sauri ya je aikin haji. He yana jinsa. Bayan an gama ɗawafi, sai Sufiyanu Sauri ya tambaye shi. Ya ce, kai kuma ya ka sanja talbiya, na ji kana ta yin salatin manzo Allah? Ya tambayi Sufiyanu Saurin ya ce, kai ɗin waye ne? Kai ɗin da kake tambaya na, kai ɗin waye ne? Ya ce, ni ne Sufiyanu Sauri. Ya ce, to ina jin sunanka, kai babba ne, malami ne a wannan al'umma. Saboda haka zan faɗa maka dalili na dan saƙon ya isa. Ya ce, ni ɗin nan da mahaifina muka tafi aikin haji. Ya karanta masa abin da ya faru da shi a bayan nan, abin da ya gani. Sufiyanu Sauri ya ce, ka yi gaskiya. Bai ce masa ya ba da ya yi ba, ya bar shi ya ci gaba. To kaga wannan falalar salati. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a hadisi cewa a ruwayar Turmuzi, wanda ya fi daraja a wajena ranar kiyama shine wanda ya fi yawan salati. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wani sahabi ya zo ya same shi ya ce, ya Rasulullah, zan raba lokuta na uku, ɗaya zan baka shi salati ga Annabi. Ya ce, ka yi ƙoƙari, amma da za ka ƙara da yafi. Ya ce, zan bi biyu a uku. Ya ce, ya yi kyau, amma da za ka ƙara da yafi. Ya ce, duka ukun na ba da shi ga salati gare ka. Ya ce, to ya yi. Wannan kuma ba wai yana nufin fa ba zai yi komai ba, baya sallah ko baya azumi ko baya kaza, shi kawai ya zauna salati yake. A'a, ba ana nuna haka ba. Yana nuna maka lokutan nasa gaba ɗaya. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci ɗan adam da aljani ba sai dan bauta. Yau idan ka ce ba za ka yi aikin gwamnati ba har ka mutu, ba ruwan Allah da kai. Yau ka ce ba za ka yi kasuwa ba har ka mutu, Allah ba ruwansa da kai. Idan ka ce ba za ka yi noma ba ko ba za ka yi kiwo ba, shi dai Allah dama dan halitta, dan ibada ya halicce ka, kuma zai caje ka akan wasu abubuwa kawai. Ibadan nan ita ce. To kaga dukkanin al'amarinmu a cikin ibada yake. Amma mutane suna kawai lokacin azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, sauran lokutan na mutum ne da zai yi abin da ya ga dama, shi baya cikin diwanin littafinsa. A'a, duk shige da fice da uzurin mutum yana ciki. To duk wanda ya san haka kuwa, to ya kamata ya yi wa rayuwarsa tsari wanda zai samar wa kansa mafita. Shi yasa Shehu Ibrahim ce ɗariƙa mahadul fadl. Wannan ɗariƙa tsantsar falala ne a cikinta. Kaga wannan za ka gane dacewar Ubangiji ya shiryar da kai. Manzo Allah ya faɗa a hadisi, man salla alayya alfa marratin, alfa marratin la yamutu hatta yubshir lahu bil Duk wanda ya mun salati 1000 ba zai mutu ba sai Allah ya masa albishir da aljanna. To yanzu ɗan Tijjaniya duk kwana hudun ya ajiye 1000 a asusu. Na wajibin ma fa da ƙari. Duk kwana huɗu yana da 1000 a asusu. Duk kwana huɗu yana da 1000 a asusu. Dala wannan iya shekara 40 a Tijjaniya kafin ya mutu, kuma yana sallar, yana azumin, yan ibadunsa yana yi. Ribar fa ba a biyan bashi da salati, don shi ba lada ba ne. In kai salati ɗaya, Allah zai ma salati 10 ne, ba zai baka lada 10 ba ne. Ba a biyan bashi da salati, ba a biyan bashi da hailala. Gashi kuma kana tuba ana kankarewa, kana tuba ana kankarewa. Kuma ga kayanka lodi guda wanda ba a kwata-kwata ba a biyan bashi da su. Kuma ga zaman da kake yi kullum a dausayin aljanna. Manzo Allah ya ce iza maraktum bi riyadil janna fartau, qalu wa ma riyadul janna, qala hilaqu zikr. Manzo Allah ya ce idan fa za ku wuce dausayin aljanna, ku tsaya ku yi kiwo. Sabai suka ce ya Rasulullah, me dausayin aljanna? Ya ce inda aka yi da'ira ana zikiri. Haka fa annabi Muhammad ya faɗa. Wajen aljanna to inda aka yi da'ira aka yi zikiri. Kuma hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, Allah yana sa mala'iku su kewaya ina inda suka samu ana karatun Alkur'ani ko ana ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Daga mala'ikun sun samu wajen sai su sauka su kewaye da'irar, sahun su ya iso sama. Allah ya ce me kuka samu bayina suna yi? Kuma Allah ya fi su sani. Ya samu sayan su suna maka tasbihi, suna tahmidi, suna takbiri, suna kaza. Ya ce to me suke tsoro suke yin hakan? Ya Ubangiji, suna tsoron wutar. Sun ga wutar ne? Mala'ikun su ce a ba su ga wutar ba. Allah ya ce to yanzu da sun ga wutar fa? Ya Ubangiji, da sun ganta kan, da sun fa haka tsananin maka ambatan, da sun fa haka ambatanka, kuma da sun fa haka gudunta. Ya ce to me suke nema a wajena suke yin haka? Sai mala'ikun su ce ya Ubangiji, suna neman aljanna. Ya ce sun ga aljannan ne? Sai mala'ikun su ce Allah, ba su ga aljanna ba. Ya ce to da sun ganta fa? To da tun fa haka tsananin kwaɗayinta. Ya Allah ya ce to ku shaida na gafarta musu. To daga cikin su wani mala'ika ce ya Ubangiji, na ga wani fa shi ba a cikin da'irar yake ba, a gefe yake, ƙila ya zo yana jiran wani ne a cikin masu yin su gama ya yi magana da shi, ko ya zo karɓan kayansa wajen wani, baya cikinsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, annabi ya faɗa a hadisi, hum julasa'u la yashqa bihim jalisa. Wannan mai zama da su marar arziki baya zama da su, shi ɗin ma an haɗa da shi. Wanda yake kallon da'ira ba, wanda yake bayan da'ira, annabi ya ce Allah ya ce shi ma an haɗa da shi. Me tunaninka da wanda yake cikin ta? Ɗan Tijjaniya kullum ya zauna a da'ira nan, inda lafiyarsa kalau ba uzuri ba. Kullum sai ya zauna a da'irar nan. To kai in ba falalar Allah ba ka isa ka shirya haka? To shi yasa Shehu Ibrahim ya ce ɗariƙa mahadul fadali tsantsar falala ce, wallahi tsantsar falala ne daga Allah. Ba dan falala ne daga Allah ba, ba za ta iso mu. Ka duba Shehu Tijjani bai taɓa zuwa Najeriya ba. Ya gama rayuwarsa a can. Ɗariƙa ta shigo nan ta ne Shehu Umar Futi wani wajen kaɗan ta Mauludu Fal, amma gaba ɗaya mafi aksarin rinjaye fa ni'ima man ja'ana na hawal futa laulahu kana alwurdu an yafuta. Madalla da wanda ya zo mana daga Futa Toro shine Shehu Umar Futi. Ba dan shi ba da wurjin nan Tijjaniya da ta kuɓuce mana. Muka samu ga Shehu duka muna cikinta. Wani yana Tijjaniya ma bai taɓa zuwa Fas ba, bai san ta ina maganin Shehu Tijjani yake, bai san ina yake ba. To falalar Allah ne, ɗariƙa mahadul fadl tsantsar falala ne, waridwan kuma da samun yardar Allah. Saboda duk mai tuba, mai yawan salati, mai yawan hailala, to zai samu yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda Qur'ani ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salat inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrillahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ka karanta wani abu daga cikin abin da aka yi maka wahayi na Alƙur'ani, kuma ka tsaye da sallah, saboda sallah tana hana alfasha da munkari. Ka kalli wannan aya, Utlu ma uhiya ilayka min alkitab. Ka karanta wani abu da aka yi maka wahayi daga littafi. Mun yi bismillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, mun karanta Fatiha. Duk ba min alkitab ba ne? Min alkitab. Wa aqimi salat, a tsaye da sallah. Sai muka yi, mun yi magariba ko muka yi wannan wala zikrullahi akbar, kuma sai aka ci gaba da wazifa kafin magariba. Bayan wazifar ma kuma sallah za a yi. To yardar Allah ne. Walwan ussisa. Shehu Ibrahim ya ce an kafa Tijjaniya ne, an assasa ta, an yi foundation ɗinta da DBC ta da komai, bis sunnati, da sunnar Annabi Muhammad, wal furqan, da alqur'ani. Saboda abu uku ne: istighfari ne, salatin Annabi ne, la ilaha illallah. Wanne ne ba shi a alqur'ani? Wanne ne babu shi a koyarwa Annabi Muhammad? Babu. Dukansu suna cikin koyarwar manzo Allah. Kuma yanzu malam, a shi addini ma fa yana buƙatar sallama. Amma addini duka reni yake shiga cikinsa. Addini ne kawai jama'a suke da wannan reni. Misali, bayan da za a yi mutumin da jarinsa bai wuce 100,000 ba ya musu da Dangote, ko ya musu da Abdulsamad, ko Ɗahiru Mangal, duk zai yiwu ne? Ba zai yiwu. In dai da ladabi fa, kuma masu da ladabin, dan dole ne sai ka yi. To amma a musulunci, mahaddacin Ƙur'ani, masanin tafsiri, masanin hadisi, masanin maganganun malamai, ya yi magana ya ce kaza daidai ne, jahili kuma ya ce wannan magana duk ba haka ba. To addini ne kawai ake masa wannan kutsa. Da wa'anda ba su sani ba za su yi shiru, da musu ya ƙare. Wanda bai sani ba da zai yi shiru, to da an bar musu. Abinda malamai suka ce kenan. Wanda bai sani ba, in dai zai yi shiru, to musu ya ƙare. To an kafa ɗariƙa ne da sunna da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana tambaya, wai shin to sai da Abubakar wace ɗariƙa ne? Abinda za a tambaya kenan. Wai su Imam Maliku ɗariƙar wa suka yi? Su Bukhari misali ɗariƙar wa suka yi? Ai bayan da za a yi Abubakar ya yi ɗariƙa. Daman ɗariƙar tana da ta ja ka ne ta kai ka inda sahabban suka je. Magana ga Annabi Muhammad a gabanka. To wace ɗariƙa za ka yi ta kai ka wajensa kuma? Ai su gashi, ai ga ɗari, ai ga maksad, manufa. Misali in ka hau hanyar nan za ta kai ka gari kaza. Zuwa garin ne fa fa'idar hanyar. To daman garin kana cikinsa. To wace tafiya kuma za ka yi? Babu. To su sahabbai ai ga Annabi, babu maganar yin kaza da kaza, yin kaza da kaza dan su isa wani waje, dan ga wajen a gabansu. To shi ne sirrin. Amma wani musulmi ne zai ce istighfar ba shi da tasiri a addini ba? Wani musulmi ne zai ce salatu Annabi Muhammadu ba shi da tasiri a addini? Wa zai faɗi la ilaha illallah ba shi da tasiri a addini? Babu. Kai kanka ka san duk wanda ya fi ka yawan zikiri ya fi ka. Duk wanda ya fi ka yawan salati ya fi ka. Duk wanda ya fi ka yawan tuba ya fi ka. Ko kuma kila ka ce, "Ai Annabi bai yi wannan jaye-jayen ba." Ba a ruwaito Annabi ya yi raka'a 100 ba da daddare dan nafila, dan nafila. To yanzu wanda ya yi raka'a 500 a dare ɗaya ya saba wa sunna kenan. Wanda ya yi raka'a 1000 ya saba wa koyarwar Annabi Muhammad. Irin Ahmad dan Hanbali yana raka'a 300. Eh, a ƙarshen rayuwarsa ya koma raka'a 100 100. Misali, Annabi ya yi 100 ne, yanzu a tambayi Imam Ahmad, me yasa kai baka tsaya akan iya raka'o'in da Annabi ya yi ba? Wannan hankali ba zai karɓa ba, ilimi ba zai karɓa ba. Shine tsantsar sunna da Alƙur'ani. Tariqa mahadul fard wal ruwan ussisa bis sunnati wal furqan. Shine an kafa ta da hadisi da Alƙur'ani. He Shehu ya faɗa a baitinsa na gaba. Falazimu lazima ziddariqi bi za yunalu rukbi taqiqi. Yace falazim, To ‘yan uwa musulmai su lizimci lazima ko lazimi lazimin zi ɗariƙi, wannan ɗariƙar da ya faɗa a baya. Wanda ya faɗi ɗariƙar Shehu Tijjani ce, kuma a misali an kafa ta da hadisi, an kafa ta da Alƙur'ani, kuma tsantsar falala ne a cikinta, kuma yardar Allah ne a cikinta. Dan abu uku ne ɗariƙa: istighfar da salati da hailala. Ba mu wannan shine ɗariƙa kawai. Babu ko musulmin da yake inkarin kyawun wannan. Ya ce to fa lazimu, ku lazimci lazimi lazimin zi ɗariƙi, wannan ɗariƙa. Ma'ana istighfar ɗarin nan, salatul fati ɗarin nan, hailala ɗarin nan, da safe da yamma da na wazifa da zikirin juma'a. To a lazimanci wannan shine wa lazim, ku lazimanci lazimi lazimin zi ɗariƙi, wannan ɗariƙa. Shehu Ibrahim biza da lazimantan ne fa yunalu rib, za a samu riba bitta haƙiƙi da tabbatarwa. Misali, kana istighfari dan kai bawa ne a wajen Allah, dan kai mai zunubi ne, kana neman kuma Allah ya gafarta maka tare da ƙanƙan da kai da ladabi. Ba wai kana ga ni ba na saɓo, ko ni ba ni da zunubi, ni ba ma he na tuba ba ma, ni ba he na yawan salatin ba ma. A'a, a'a, ya zama akwai tsoron Allah a cikin zuciyarka, kana roƙon Allah ya gafarta maka. Misali, wai idan aka ce ka yi saɓo, mutum ya ce bai yi ba, shi bai taɓa yin saɓo, ya haɗa harcen halara ya ce maka wujuduka zambu la yuqasu bihi zambu. Ai ganin kana nan ɗin kuma zunubi ne da babu kamarsa. Har ga ka har ba kai laifi ba, samar da kana nan kuma ba kai laifin ba, samar da kanka kana nan ɗin ma to ya zama zunubin kuma da babu kamarsa. To saboda haka ya ce wala falazim, mulzumci lazimi lazimin zi ɗariƙi, wannan ɗariƙa. Biza da lazumantan ne fa yunalur rib, za a samu riba bitta haƙiƙi da tabbatarwa. Idan ka zo ya zama baka lazumanta, to ba za ka samu abin da yake ciki. Abin da yake cikin istighfar ba za ka same shi ba. Abin da yake cikin salatin ba za ka samu ba. Abin da yake cikin hailala ba za ka samu ba. In ya zama kawai ka riƙe carbi ne baka aiki. Yace falasta fi akzi dariqi tarbu illa iza kunta dawama tasu. Falasta, ba kasance ba, fi akzi dariqi, cikin dan ka karɓi dariƙar Shehu Tijjani, tarbahu shikenan ka yi riba ba. Kana zuwa ina son ɗariƙa zan shiga, aka ce to sharaɗinta kaza da kaza da kaza aka baka. Saboda bayan da za a yi a baka sai an bijiro maka da sharaɗai. Sharaɗai suna da yawa, amma mafi girma daga cikin sharaɗan su ne manya guda uku. Na farko, idan ka fara babu bari. Wannan ma yana damun wasu jama'a. To shin daman kai a matsayinka na musulmi akwai lokacin da kake buƙatar ya zama wai ka bar ibada ne? Ai babu. Daidai in mutuwa kawai, daidai in kuma halin jinyar da bayan da za ka yi. In ka shiga ba bari. Na biyu, ba a haɗa ɗariƙar Shehu Tijjani da wata ɗariƙa. Yanda ka san ba za ka zama kana bin Annabi Isa kana bin Annabi Muhammadu ba kuma kai kaɗai ne. Amma shari'ar Annabi Muhammadu tana kanka da shari'ar Annabi Isa tana kanka. Ko shari'ar Annabi Muhammadu da shari'ar Annabi Musa. Bawa guda ɗaya, mabiyi guda ɗaya ba zai taɓa zaman a ƙarƙashin annabawa guda biyu masu saɓanin shari'a ba. To yanda ba zai yiwu ba, ba za ka haɗa ɗariƙar Shehu Tijjani da ɗariƙar wani waliyi ba. Kuma yanda ba yanda za a yi mata ɗaya ta zauna a ƙarƙashin maza guda biyu, cewa duk mazanta ne. Saboda haka ba za a haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa ba. Na uku shine ba ziyartar wani waliyin da ba Batijjani ba Amma ziyaratul imdadi, ziyaratul imdadi, amma ziyaratul ikiwani za ka yi, ziyaratul ikiwani za ka yi, amma ziyaratul imdadi ba za ka ziyarci kowane wali, saboda dukkaninsu la ya sharabu wali wa la yusqa illa min bahari. Babu wani waliyin da zai sha madadi ko ya shayar da almajiransa sai da kogin Shehu Tijjani. Yanzu ɗan shugaban ƙasa zai je wajen ɗan executive neman taimako? Ai ya kunyata gidansu. Shi ma executive ɗin ai daga can madadinsa yake zuwa. Kuɗin da ake biyan su, ɗan wani abu da suke samu, ai daga can yake zuwa masa. To duk waliyin da kake ƙarƙashinsa, shi kansa madadinsa daga Shehu Tijjani. Ka duba Katimul Auliya na Imamu Turmuzi, shi ma ba ma a ɗauko littafin Tijjani ba. Katimul Auliya na Imamu Turmuzi da ya yi akan matsayin Shehu Tijjani, ya yi magana akan matsayin Shehu Tijjani akan waliyai, bisa alkawarin Allah akan waliyai game da Shehu Tijjani. To ba a ziyartar wani, in an fara ba a bari, saboda alkawari ne. Na biyu, ba a ɗariƙar Shehu Tijjani da wata ɗariƙa. Na uku, ba a ziyartar wani wali raye ko mace ce ba Tijjani. A zamanin rayuwar Shehu Tijjani, wani sabon Shehu Tijjani ya je ya ziyarci Abdulsalam bin Mashish a Tazarut. Kafin ya dawo, Manzo Allah sallallahu ya bayyana wa Shehu Tijjani, ya ce wa Shehu Tijjani, wane ka karɓa carbinka a hannunsa, ya ziyarci Abdulsalam bin Mashish. Abdulsalam bin Mashish shine mai ɗariƙa, shine mai ɗariƙa Salamiya, shine shehun Shehu Abul Hasan Shazili mai ɗariƙa Shaziliya. Ya ce saboda haka ka karɓa carbinka. To daga nan maganar ziyarar wani wali, in dai ba annabi ba, ba sahabi ba, waliyi ne kuma ba a Tijaniya yake ba, to ba za ka yi ba. To dole mutum ba za a ba shi wannan ɗariƙar ba ya yarda da wannan sharaɗin. Sai an gaya masa su, ya ce ya yarda, ya riƙe, zai kiyaye, tukunna sai a ba shi su. Idan ya ce ba zai iya ba, to ya batta, babu komai. Daman ba wajibi ba ne ya kayi ɗariƙa za ka shiga aljanna, ba dole ba ne. A'a, ɗariƙa wata riba ce da za a tara kayan arziki. Mai gidan sama gida ne da shi, mai gidan ƙasa gida ne da shi, mai gidan laka gida ne da shi, mai kowane irin gida sunansu dai gida, amma ba iri ɗaya ba ne. Saboda ba he ka yi ɗariƙa ba ne za ka shiga ɗariƙa. Amma fa bayan da za a yi wanda ya fi ka ibada matsayinku ya zama ɗaya ko gidanku ya zama ɗaya. To shine he mutum ya yarda da wannan sharaɗin ake bashi. Shi yasa ya ce cewa duk wanda ya yarda da sharaɗin aka bashi, to ya riƙe ta. Falazimu lazimin zai ɗariƙi. Ku lizimci lazimin wannan ɗariƙa biza da lizimtan ne yunalu rib. Za ka samu ribar da yake ciki da istighfari da salatin Annabi Muhammadu da la ilaha illallah. Dan duk abin da aka yi wa sharaɗi, to samunsa shine cika sharaɗin. Idan ba a cika sharaɗi ba, to ba za a same shi ba. Bitta haƙiƙi kuma da tabbatarwa. Da tabbatarwa. To shine abin da Shehu yake ishara a wannan baitin. Na tsaya na faɗi maganar he mutum ya yarda da sharaɗin ake bashi. He ya yarda. Idan bai yarda da wannan sharaɗin ba, to ba za a ba mutum ɗariƙar Shehu Tijjani. Duk muƙaddamin da ya zo gabansa aka gaya masa ukun nan, in an faɗa ba a bari, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyartar wani wali raye ko mace ce ba Tijjani, to ba a bari, ba a bashi. Saboda haka za mu kwana a nan. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya tabbatar da mu a wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani. Allah ya saka wa Shehu Ibrahim da alheri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.